Wannan BOC ana samun toshewa ne na hanyoyin jini da wa'annan su shape, sickle cell shape ɗin red blood cells ɗin za su tattoshe hanyoyin jini, wanda yake samar da ciwo sosai a gaɓoɓi. Mostly a gaɓoɓi za ka ga mutum yana ciwon gaɓoɓi sosai da sosai. Yakan iya yiwuwa ka ga mutum ma ya fita daga hayyacinsa saboda ciwo, sai an je asibiti ko an sa mai ruwa, an mai allurai, sannan za ka ga ya dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Nas Umar Ado. Insha Allah yau za mu yi magana akan cutar sikila, wato ko amosanin jini wadda suke ce mata da Hausa. Shi sikila wata cuta ce wadda take kama wato ko jini, wadda kuma gadarta ake yi daga iyaye gaba guda biyu, meaning daga genes ake samu daga iyaye guda biyu, is hereditary disorder wadda ake sama. Yawanci wannan cuta ta sikila ta fi kama wanda suke wato ko mazauna Afirka, India da kuma Saudi Arabia. Sai kuma aka yi magana globally, ana iya samun cases ɗinta kamar aƙalla mutum 300,000, wanda kuma a ciki zan iya cewa a Najeriya muna iya samun 20% na mutane wanda carrier ne na wannan cuta. In an ce carrier, so su mutane ne wanda they are healthy, kuma kawai dai suna ɗauke da trait na wannan cuta guda ɗaya, maybe daga sun gaji wannan cuta daga iyaye ko uwa ko uba. Sannan kuma a cikin haihuwa 100 da ake yi a Najeriya, a misali a cikin 100n nan, 20 daga cikin wannan ana iya samun cutar sikila a ciki. To wanda in ka yi ƙiyasi a shekara ana iya samun aƙalla mutum 150,000 wanda suke kamuwa da wannan cuta ta sikila. So alamomi ko kuma yadda za ka gane wannan cuta ta sikila. Alamar farko shine wannan cuta ita tana iya faruwa ne ko kuma duka alamominta suna iya bayyanuwa bayan wata 5 zuwa wata 6 an bacin haihuwar yaro. So abubuwa da ake iya ganewa shine akwai kamar kumburi na ƙafa da hannu, za ka ga ƙafa ta kumbura, hannaye ma sun kumbura. Sannan kuma akwai ciwo sosai a wannan kumburan da ake aka ga joint ɗin yara, yawanci joint ake samun ciwo, za ka ga ba ma sa so a ɗaga su. Sannan abu na gaba da ake iya ganewa akwai kumburin ciki. Za ka gani mostly yara ana haifar su, za ka ga bacin wa'annan watanni za ka ga yawanci cikinsu ya kumbura saboda ana samun pooling na jini a cikin spleen. Bacin wannan akwai kamar anemia, za a ce ƙarancin jini da ake iya gani physically, za ka ga yaro ya ɗashe yayi fari sosai, ko kuma in an je gurin masana wato ko ƴan laboratory za su bayyana ma cewa yaronka jinin shi yayi ƙasa ko bai ƙasa ba. So akwai kuma hanyoyin da ake iya gane wannan cuta. Hanyoyi da yawa gaskiya. Abu dai na farko da aka fi iya yi ko kuma ake yi shine wato ko test ɗin jini wanda ake ce mai genotype. Bacin genotype akwai HPLC, high liquid chromatography da ake yi. Sannan akwai screening ko physical history taking and physical examination. Yawanci waɗannan suna taimakawa wajen gane wannan cuta. Sannan akwai wasu crisis ko kuma a ce wasu yanayi da suke iya faruwa ga masu cututtukan sikila. Akwai vaso-occlusive crisis wanda ake ce mai BOC a taƙaice. Shi wannan BOC ana samun toshewa ne na hanyoyin jini da wa'annan su shape, sickle cell shape ɗin red blood cells ɗin za su tattoshe hanyoyin jini, wanda yake samar da ciwo sosai a gaɓoɓi. Mostly a gaɓoɓi za ka ga mutum yana ciwon gaɓoɓi sosai da sosai. Yakan iya yiwuwa ka ga mutum ma ya fita daga hayyacinsa saboda ciwo, sai an je asibiti ko an sa mai ruwa, an mai allurai, sannan za ka ga ya dawo daidai. Bacin wannan akwai sequestrectomy wanda ake samu a spleen. Mostly spleen tana pooling jinin da aka lalata ko kuma jinin da yake an yi destruction ɗinsa, yana iya taruwa a cikin spleen, sai ta kumbura sosai, sai kuma ta sa mutum ya zama na prone to infection, saboda ita a cikin aikinta akwai producing na macrophages wanda suke taimakawa wajen fighting ɗin cututtuka. So idan ya zama ta yi pooling wannan, to function ɗinta zai altering, so ba za a samu ta yi functioning yadda ya kamata ba wajen producing wannan macrophages ɗin wanda za su yi attacking ɗin foreign bodies da suka shigo. To sai mutum ya dinga samun cututtuka. Bacin wannan akwai aplastic crisis wanda ake samun shi due to excessive production na wannan red blood cells a cikin ƙasusuwa. So sai ya zamana ƙasusuwan yana yin aiki yadda ya wuce tunani. Sai kuma hanyoyi da ake bi wajen kare wannan cuta ta sikila. Hanyoyi ana iya bi, ko in ce matakin farko shine Screening kafin aure gaskiya, wanda shine matakin farko da zaka kare iyalanka kai daga wannan cuta idan ba su kamu da ita. Idan kuma mutum ya kamu da ita, zai guji shiga gurin da yake da sanyi sosai ko kuma da zafi sosai. Sannan kuma ya zamana yana shan ruwa akai-akai yadda ya kamata. Sannan kuma ya zamana yana kare kansa daga cututtuka wanda za su zo barkatai, misali a zamantakewa, muhallinka da sauransu, ya zamana kana kula da kanka wajen cututtuka. Sannan shiga gidan sauro, saboda ita wannan cuta mostly tana akwai malaria da take iya kama mutum mostly, saboda dama red blood cells ne kuma ya zama infected disease red blood cells. So mostly kuma dama shi malaria ita ma tana da chances na shiga, ga dama ita ma jini take attacking, red blood cells take attacking. So ya zamana zai ka red blood cells din an yi attacking ɗinsa ta hanya biyu, sai ga sharp sharp jini ya ƙare wanda za a yi requesting a sa jini. Sannan kuma akwai shi anemia, za a kula da yanda anemia, za ka dinga kula da yaron ka ɗashewarsa. In babba ne kuma kana jin alamomi, misali kaɗi kana samun fatigue, yawan gajiya, ko kuma ka ga numfashinka yana sama-sama, duka za ka iya zuwa asibiti domin a gwada a tabbatar ma da cewa lafiya lau. In ba lafiya lau, in ana buƙatar jini a ƙara ma jini, za su duba, in yana buƙata za su sama, idan baka buƙata za su baka duk wata shawara da ya kamata a baka, sai kuma ka dawo gida. Bacin wannan sai kuma hanyoyi da za a iya cewa a bi wajen wayarwa da al'umma kai akan wannan cuta. Hanyoyin farko shine akwai abin da ake cewa prenatal visit da ake yi, kamar masu aure za ka iya zuwa prenatal visit. A nan wajen prenatal ko antenatal visit, a nan ya kamata a ce ma'aikatan lafiya suna wayarwa da iyaye kai akan wannan cuta ta sikila da kuma alamomi da kuma duk wani abu da ya kamata. Wanda kuma za su yi aure ya kamata a ce su ma a dinga zuwa ana yin test na gaskiya da gaskiya akan wannan genotype ɗin, ya zamana kun san status ɗinku da za kafin ku yi aure, wanda zai taimaka wajen insha Allah ba za a samu wannan damuwa ba.